Abdin wanda ke gefe ya haɗe gira, Kitabun Sharri. Bai taɓa jin wannan sunan ba, to amma tabbas ya ga alamun izza addu'a a jikin littafin. Domain ya kira ƙololuwar fasahar baƙin ganye, a take gaba ɗayan gurin ya yi duhu. Yayyafi ya fara sauka kamar ana ruwan sama, sai dai kuma ruwan daga cikin wasu rassan bishiya yake fitowa. XM9993 ya matse fuska, wannan ruwa da ke zuba ya fara jiƙa masa littafi. Da daɗawa bai taɓa tunanin zai gamu da masu fasahar domain har guda biyu a waje ɗaya ba. Kuma shi wannan na biyun ma ya kai matakin lardin Deba, shekarun izza shekara sama da 20,000. Ratarsa ta fannin izza ba ta da yawa. Ta fannin fasaha kuma zai yi wuya ya tantance, tun da dai wannan ne lokaci na farko da ya taɓa ganin fasahar itacen. Amma muhimmin abin shi ne ba ma da mutum ɗaya yake faɗa ba, duk su huɗun babu wanda ba shi da babbar fasaha, biyu ma daga ciki sun ƙware a domain, biyu kuma suna sarrafa izza a mataki na biyu. Ya ja numfashi a hankali ya zare alƙalamin daga cikin littafin. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Barkanmu da kasancewa a cikin karatu na 106 a jerin karatuttukan littafin Kurkukun Lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Sai a lokacin Ayak ya daina ihu ya saki ƙirjinsa. Babu wanda ya san fasahar da ya amfani da ita, to amma ya haɗa jikin Ayak da na hoton da ya zana. Ta haka ya samu damar cutar da Ayak cikin sauƙi. XM9993 ya rufe littafin ya kuma juya zai gudu. Sai dai Abdin baya niyyar barinsa ya tafi. Kana tunanin za ka zo sanda kake so kuma ka tafi a sanda kake so? In ji Abdin. Kada ka ƙure sa'arka, tafiya ta alheri ce a gare ka, in ji XM9993. Sai dai kuma Abdin bai ji ba. Ruwan da ke sauka ya ƙara ƙarfi. Abdin ya nuna sama, a take duk ruwan ya canza hanya ya yi kan mutumin. Duk sanda ɗigon ruwan ya sauka a jikinsa, sai ka ga gurin yana hayaƙi, fatarsa ta yi jajawur. A hankali hasken da ke fita daga rigar tasa ya fara yin duhu har dai ya ɓace. Ganin ba shi da hanyar tsira ya haɗe hannunsa biyu waje guda ya kuma mayar da littafin Kitabun Sharri cikin jakar tsafinsa. Ubangijin Sawa, bayanka sun bijire maka, a ba ni dama na yi amfani da fasahar lokaci da ta ruhi da ta tunani. Yana rufe baki, ƙadangaren da ke cikin gashinsa ya fito ya kuma shige cikin goshinsa. Ya yi ƙaraji mai razanarwa. A lokaci guda siffarsa ta fara canzawa da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ya juye zuwa mutumin ƙadangare. Fatarsa da kansa suka koma irin na ƙadangare sak. Bambancin kawai shi ne na girma. Amma kuma har yanzu yana da hannu da ƙafa irin na mutane. Ya yi kururuwa ya buɗe baki ya feso wuta daga ciki. Bakinsa sama yake kallo, saboda haka wutar ta nufi kan rassan da suka yi masa rumfa. Dunƙulen wuta ne wanda kaurinsa ya kai zira'i 500 ya rufe dukkanin rassan. Gaba ɗayan filin yaƙin ya ƙara yin nakiya ya fashe ya kuma ƙara tura kowa can baya. Bayan daƙiƙu masu yawa komai ya lafa. A wannan lokaci suka kula cewa da rassan da wutar duk sun tafi, babu komai da ya rage a sararin sama sai fili. Abdin ya haɗe gira. Wannan irin ƙarfin fasahar Archbishop Batoyi mutumin ya yi amfani da ita. Wataƙila ma wannan fasaha ya ta ɗan ɗara ta Archbishop Batoyi. A yanzu da yake ƙara fuskantar irin wannan fasahar, Abdin yana da tabbas cewa Archbishop ɗin da domain ya yi amfani, kuma su ma sauran duk da domain suke amfani. A lokacin da Archbishop ɗin ya yi addu'ar, a lokacin domain ɗin ya bayyana ya kuma rufe gurin. Wato maimakon Abdin da yake samar da domain ta hanyar ƙwarewa a kan fasaharsa, matakin rank S, XM9993 ya samar da domain ɗin ne ta hanyar yin addu'a. Haka ne ya ƙara wa wutar tasa ƙarfi ma har ya ba ta damar cinye rassan da Abdin ya samar.
Duk kuwa da cewa wannan rassa suna ɗauke da izza sama da shekara 1000 kuma suna cike da domain. A da duk sanda Abdin ya fuskanci irin wannan hari da kuma irin wannan yanayi, to fa ba shi da wata mafita sai dai ya yi amfani da fasahar Nuhu ya ƙona izzarsa a yayin faɗa da irin wannan mutane. Ta hakan ne kaɗai yake iya tsayawa ƙafa da ƙafa da Archbishop. To amma yanzu abin ya canza, ko kaɗan baya buƙatar fasahar Nuhu a wannan faɗan. Na farko dai izzarsa ta haura shekara 21,000. Tun bayan lokacin da ya leƙa cikin sihirtacciyar duniyar can ya kuma kai wa wancan dazukan farmaki. Saboda haka in dai ba wai ya samar da harin da ya haura adadin wannan shekarun ba ne, to fa baya buƙatar ya ƙona izza ko ɗaya. Na biyu, daga abin da ya gani, itace mai ɗauke da izza shekaru 2000 sun ishe shi ya lallasa wannan mutumin da ke gabansa. Ba don komai ba kuwa, saboda sai da mutumin ya yi amfani da domain da kuma addu'a sannan ya iya kawar da itacen nasa. Abdin ya san cewa dukkan addu'o'i irin wannan suna jan izza sosai, saboda haka dai idan abin ya ci gaba da jimawa a haka izzar mutumin za ta ƙare. Abdin ya ɓace ya bayyana a gaban mutumin, ya dunƙule hannu ya kai masa duka. Hannun ya juya zuwa itace, daga hannu ɗaya ya zama biyu, daga biyu ya zama huɗu, daga huɗu ya zama takwas. Kafin ma hannayen su ƙarasa gaban XM9993 sun haura hannaye guda 50 reras. Daidai yake da a ce manyan deba 50 sun kawo maka hari a lokaci guda. Itacen kuma da Abdin ya yi amfani da shi a yanzu ya saka masa shekarun izza 2000 ne, saɓanin wancan da ya saka masa shekara 1000. XM9993 ya yi ƙoƙarin kaucewa, amma kuma sai ya kula cewa hakan fa ba zai yiwu ba tunda dai Abdin yana kusa da shi. Kuma sun riga sun yi kusa da juna da yawa, saboda haka idan ma ya yi masa feshin wuta, to fa duk su biyun idan nakiyar ta tashi za ta ƙona su. Cikin zafin nama ya ɗan karkace ya kuma kawo duka da zabgegiyar jelarsa. Sai a lokacin Abdin ya kula akwai ma jelar. Wataƙila mutumin ya nannaɗe ta ne ya ɓoye ta a bayansa ba don komai ba dai saboda baya son a ganta saboda muninta. Kakkausar jelar ta haɗu da hannayen Abdin sama da guda 50 na itace. Iskar da ke tsakanin harin biyu ta yi ƙara ta dare. Idan ka lura za ka iya hango wasu baƙaƙen wajaje, wasu duniyoyi a tsakanin inda iskar ta dare. Tartsatsin wuta ya fara tashi, domain da domain suka haɗu. Kowanne yana ƙoƙarin danne ɗan uwansa. Akwai wata girgizar ƙasa da ke tashi a filin wadda take hautsina komai. Su Juwaira da ke nesa sai da suka ji ƙafafunsu suna rawa a ƙasa kamar ƙasar wajen za ta dare su faɗi. Sararin sama shi ma juyawa yake yi kai ka ce a can ake faɗa. Shin wannan shi ne faɗa tsakanin domain da domain? A kowane lokaci Juwaira ta ga irin wannan tana ƙara jin kwaɗayin samun fasahar rank S. Wai yaushe ne kwamanda zai yi amfani da ruhinta ya samar da fasaha domin ita ma ta taka wannan mataki? Abdin wanda ke tsakiyar komai ya ɗan rintse ido kafin dai da sauri ya kauce gefe. Daidai wajen da yake a da ya yi bindiga kai ka ce wata ɓoyayyiyar nakiya ce ta sauka a wajen. A lokacin da suke kai wa juna hari, a lokacin da domain da domain suke haɗuwa, a daidai lokacin da XM9993 ya faki ido ya kuma kawo masa wani harin amma kuma na izza. Sai dai kuma abin mamakin har yanzu hankalin mutumin yana kan domain ɗinsa, inda dai yake ƙoƙarin danne domain ɗin Abdin. Wato ɗan motsin da Abdin ya yi na kaucewa wannan harin bazata na izza shi ne ya ba wa mutumin dama ya kuma samu dama a ƙarshe ya tarwatsa harinsa. Domain ɗin mutumin ya danne na Abdin. Wannan hannaye Manya-manya na itace sama da 50 suka tarwatse suka rugurguje a kan iska. A yayin da ita kuma jelar ta ci gaba da tafiya kan Abdin. A lokaci guda, Abdin ya kula cewa akwai wani harin na izza da yake tunkaro shi ta sama. Ko dai mutumin ya kai matsayin da yake iya sarrafa izza a mataki na uku, matakin da yake ba wa izza hankali nata na kanta irin na mutane, ko kuma wannan mutum yana da ƙarfin da zai iya faɗa da domain ɗinsa sannan kuma a lokaci guda ya kai harin izza. Kula da domain da kuma kai harin izza duk abubuwa ne da suke matuƙar buƙatar natsuwa da lura da kuma ƙarfin izza. Sai ka tara hankali sosai akan kowanne a cikinsu. Abdin a yanzu ba zai iya kula da domain ɗinsa ba sannan kuma a lokaci guda ya kai harin bazata na izza. Idan yana so ya sarrafa izza cikin dabara ya aika ta cikin tsarin ruhinsa, cikin tsarin ruhin abokin faɗansa ba tare da abokin faɗan ya kula ba, to fa dole sai dai ya haƙura da domain na ɗan iyakacin lokaci. To amma ɗan iyakacin lokacin nan zai iya ba abokin faɗansa dama ya karya domain ɗinsa kamar dai yadda a yanzu XM9993 ya yi amfani da damar. Sai dai kuma a har kullum jininsa da kuma fasaharsa ta Nuhu tana ba shi dama ya ɗan taka wannan mataki. Domin ko idan yana so zai iya amfani da fasahar Nuhu ya taka wannan mataki na amfani da domain da kuma fasahar sarrafa izza a tare. To amma kuma tabbas hakan zai jawo ƙonewar izzarsa, wani abu wanda baya so ya yi musamman a wannan faɗan. Kafin hare-haren biyu su ƙaraso, Abdin ya iyakacin ƙoƙarinsa ya samar da rumbun itace ya rufe jikinsa da shi. Itacen daga jikinsa ya fito, saboda haka dai kafin hare-haren samu su ƙaraso, shi itacen ya yi ƙoƙari ya rufe ko'ina a jikinsa. Jelar wacce ta taho ta gaba ta daki ƙirjin Abdin, ita kuma ƙawanyar izza ta dake shi ta gefen kwiɓinsa. Ko kaɗan jelar ba ta samu damar fasa kariyar itacen ba, domin Abdin bai yi wasa ba, ya zuba itacen shekarun izza ne har kusan 4,000. To amma kuma a lokaci guda abu na fili na zahiri baya iya tare izza. Saboda haka dai izzar wannan mutum mai suna XM9993 kai tsaye ta wuce ta ratsa wannan itace, ta ratsa jikin Abdin ta kuma wuce zuwa tsarin ruhinsa. Yawanci harin ruhi shine yake tafiya tsarin ruhi kai tsaye. Kuma dai ya faru ne cikin ƙiftawar ido da bismillah. Tun daga lokacin da aka karya domain ɗin Abdin har zuwa yanzu ba a cikakkiyar daƙiƙa ɗaya ba. Kafin ma Abdin ya yi wani abu ya ji dukan izzar a cikin tsarin ruhinsa. Ƙirjinsa ya yi nauyi, jiri ya ɗebe shi. Sai dai kuma ko kaɗan babu wani abu da ya sami izzarsa, kasancewar dai harin ruhinsa ya hara ba izzarsa ba. Bambancin irin yanayin yadda idan da a ce Abdin ne ya samu dama zai rikita izzar mutumin. Nuhu ne. Abdin ya datse haƙora ya kuma kira ɗalasimi wanda ya daɗe bai kira ba. A daidai wannan lokacin da furucin ɗalasimin ya fita daga bakinsa, almakashin izza ne ya bayyana a cikin jikinsa. Ya nufi daidai gurin da harin XM9993 ya taɓa ya yi rauni. Tsananin zafi ya sa Abdin yin kururuwa, to amma hakan bai sa Abdin ya tsaya ba. Ya sarrafa izzarsa a hankali, ya riƙe almakashin ya kuma tafi da shi zuwa daidai wajen inda raunin yake, ya yanke wajen. Ya ƙara yin kururuwa, to amma kuma a daƙiƙa ta gaba, ɗalasimin Nuhu ne ya hau aikin warkar da shi. Ya miƙe bayansa tsaye ya kuma ɗaga kansa cikin alfahari. A yayin da Abdin yake nazarin mutuwa da rayuwa a tsawon rayuwarsa, a lokaci guda kuma yana nazarin ruhi. Ya yi wa kansa rauni ba adadi, ya yanka ruhinsa da kansa kuma ya yi ƙoƙarin warkar da shi. Ta haka ne ya samar da ɗalasimin Nuhu ne.
Ɗalasimi mai warkar da ciwon ruhi. Matsalar ɗalasimin kawai sai ka taka matakin Deba za ka iya amfani da shi, shekarun izza sama da 20,000. To amma a halin yanzu wannan ba matsala ba ne a gurin Abdin domin ya riga ya taka wannan matsayi. Ciwo irin ciwon da duniya ta taru ta yi amanna cewa idan fa ma'aboci izza ya same shi, to fa tabbas babu makawa mutuwa zai yi. Wannan ciwo shi ne ciwon ruhi. To amma kuma a gurin Abdin wannan ciwo ba matsala ba ne. In dai raunin ba shi da girma sosai, to fa Abdin zai iya yanke gurin cikin kwanciyar hankali ya kuma warkar da ruhinsa da gaggawa ta hanyar amfani da ɗalasimin Nuhu ne. Yana da tabbacin da a ce zai iya amfani da izza kai tsaye ya samar da fasahar warkar da ruhi ba tare da amfani da ɗalasimi ba, to da tabbas zai iya warkar da ciwon ruhi ba ma tare da ya yanke wajen ciwon ba. Hakan zai ba shi damar warkar da abokansa ma ba ma shi ba. Kuma tabbas hakan zai ba shi damar yin amfani da fasahar ko da kuwa izzarsa ba ta kai matakin Deba ba. To amma kuma kash, yin hakan abu ne da zai buƙaci koyon sarrafa izza a mataki na uku. Duk da yake cewa ya samu nasarar yi wa ruhin abokin faɗansa rauni, XM9993 bai kwanta ba. A lokacin ya fuskanci akwai hare-hare har guda uku sun iso gabansa. Ya tattara dukkan hankalinsa a kan Abdin, ta yadda dai ko kaɗan bai ma kula da zuwan Ayak da Juwaira da Taren ba. Izzar Taren ta juye zuwa doguwar dorina ta kuma ɗaure wuyansa a daidai lokacin da ya tara hankalinsa a kan Abdin. Taren ya yi amfani da wannan bulala ya finciki wannan mutum baya. A lokaci guda faifan iskar Juwaira shi ne ya ƙaraso ya sari ƙirjinsa, shi kuma Ayak ƙawanyar sinadari ya samar ya danna masa a fuska. XM9993 ya yi ƙara ya kai wafta kan iska, amma bai kama komai ba sai itace. Abdin ya ɗan yi murmushi. Ganin yadda mutumin bai kula da zuwansu Juwaira ba, Abdin ya samu kwanciyar hankali. Yana daga sharaɗin zama da Binasanti koyon sarrafa izza a mataki na uku. Da a ce XM9993 ya kai wannan mataki, to da tabbas babu yadda za a yi su Taren su kai masa harin bazata ba tare da ya kula ba. Abdin ya kula cewa ƙawanyar izzar mutumin da ta kawo masa hari ta ɓace, amma kuma domin ɗinsa har yanzu yana nan. Hakan dai yana nufin abu biyu ne. Ko dai XM9993 shi ne yake sarrafa izzarsa da kansa ya kawo masa hari, ita kuma addu'ar da ya yi ita ce take sarrafa masa domin ba ma tare da ya kula ba. Ko kuma addu'a ce take sarrafa domain ɗin, shi kuma yana sarrafa izza. Amma dai babu alamun yana iya yin duk abu biyun a tare. Har yanzu Abdin bai san haƙiƙanin yadda malaman addinin suke amfani da domain ba. Domin wannan ne lokaci na farko da yake nazarin abin baya tun bayan da ya samu domain ɗin. Akwai yiwuwar addu'ar da suke yi ce take samar da domain ɗin, maimakon fasaha rank S kamar tasa. Kuma dai me ake ciki a wannan lokaci sun riga sun yi nasara a wannan yaƙi. Lokacin da ya ɓata na koya wa wannan yara nasa uku fasahohi, to fa a yanzu ya haifar da ɗa mai ido. Kafin ma XM9993 ya gama watsakewa, Abdin ya bayyana a gabansa ya kuma daki ƙirjinsa. Fiƙaƙƙun rassa masu tsinin kibiya suka yi fitar burtu daga tafin hannun Abdin suka nutse a ƙirjin mutumin. Jini ya yi feshi daga bakinsa. Duk sanda ya motsa sai itacen ya fesa masa dafi a cikin jijiyoyin jininsa. Hakan ya sa motsi ma ya kasa balle ya yi tunanin ƙwacewa. Dole ya tsaya ya fuskanci Abdin. Yawwa! Abdin ya yi murmushi. Yanzu za ka fi fahimtar mu. Tambayata ta farko ita ce, ka taɓa jin sunan Munik?
Saboda muƙamin XM 9993, akwai yiwuwar zai san wace ce shugaban Nanata. Tun kafin ma a canza kurkukun lokacin, Munich dai ita ce shugaban Nanata. To amma dalilin da ya sa Abdin ya wannan tambayar shine irin amsar da mutumin ya bashi ita ce za ta nuna masa ko Munich ta shigo cikin kurkukun bayan an juya lokacin ko kuma bata shigo ba. Hakan zai tabbatar masa da dukkanin hasashensa da yake yi a kan alaƙar da take tsakanin sihirtacciyar duniyar da kuma Munich. A nan za mu dasa aya a wannan littafi na Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.